Alhamdulillah wassalatu بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ووالاه. Ci gaba da karatun littafin الدروس المهمة لعامة الأمة. A yau ko karatun baya mun yi karatu akan darsu tasi, darasi na 9, inda muka ji bayani akan tahiyya, at-tashahhud, da kuma salati akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma addu'o'in da suka zo daga sunnan manzon Allah, waɗanda suka halatta, suka kamata mutum ya karanta su bayan tahiyya da yin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi akan darasi na 10, wanda shine ad-darsul ashir, darasi na 10. Malam zai mana bayani akan sunanus salati, sunnoni na sallah, sunnonin sallah. Idan aka ce sunan, jam'i ne na kalmar sunnatun. Shi ko sunna, idan aka ce sunna, ana nufin abin da ya kasance manzo Allah sallam ya aikata, tunda ana fassara sunna da kalmomi guda uku: af'alun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa aqwalihi wa taqriratihi. Idan aka ce sunna, mu da ake kiran mutane Ahlus sunna, ma'abota sunna, ita kalmar sunna abin da take nufi shine umarnin manzan Allah, ko a ce ayyukan manzan Allah da ya aikata a rayuwan shi, da kuma umarce umarcin da ya ko maganganun shi da ya dinga faɗi a rayuwan shi, da kuma ababen da ya tabbatar ya ga ana yi bai hana ba, waɗannan su ake ce ma sunna. Duk abin da manzan Allah ya aikata a rayuwan shi ana ce mai sunnansa. Haka duk abin da ya faɗi, ko na umarni ko na hani, abin da ya faɗi ana ce mai shi na sunna. Haka kuma abin da ya ga ana aikatawa bai hana ba, shi ma ana ce mai sunna. Kamar misali, manzo Allah sallam ya kasance idan zai sanya takalmi, yana sanya kafan dama kafin hagu. Hadisi ya inganta cewa Nana Aisha take cewa kana Rasulullah sallam yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi. Manzo Allah ya kasance abun na burge shi in zai sanya takalmin shi ya fara sa hannun da kafar dama. To sai a ce yanzu aiki ne ya tabbata daga manzan Allah, to sanya takalmi ta hannun dama sunnan manzan Allah ne. Idan kai koyi da shi da niyyar kai koyi da manzan Allah, sai a rubuta maka lada kai koyi da shi. Haka ta ce, haka wa fi tarajjulihi, da tsefa gemun shi, manzan Allah idan zai tsefa gemun shi yana farawa da hannun dama. Ta ce wa fi tuhuri, haka wajen tsarkinsa manzan Allah, malamai suka ce ba ana nufin wajen wanke kazanta ba zai amfani da hannun dama, a'a, kamar wajen wanka, in zai yi wanka kamar wankan tsarki, wankan janaba, yakan fara da hannun dama ne ba da hannun hagu ba. Sai ta gane ma magana ta ce wa fi sha'anihi kullihi, kai duk cikin rayuwar manzon Allah duk abin da zai yi yana farawa da hannun dama ne, komai yana farawa da hannun dama ne. To wannan aiki ne da ya tabbata daga manzon Allah, sai a ce yanzu wannan ya zama sunnan manzon Allah. An gane? Yawwa. Kamar kuma magana, abubuwan da ya dinga faɗi lokacin rayuwar shi na umarce-umarce da sauransu, shi ma sunna ne. Haka abin da ya ga ana aikatawa bai hana ba, shi ma sunna ne. Daga cikin maganganun da ya faɗi, wata rana manzo Allah na kan mimbari na sallan yana mimbarin juma'a, sai wani mutum ya shigo, yana shigowa sai ya zauna cikin khutba. Manzo Allah mai magana, kayi rakatan wayan kibar, kayi tahiyatul masjid? Manzo Allah ya tambayi bawan Allah nan, tashi kai tahiyatul masjid. Wani umarni ne ya mai, umarni ne ya mai, magana ce. Don haka yanzu ka shiga masallaci kai tahiyatul masjid raka'a biyu kafin ka zauna, sunnan manzon Allah ne, fi'iliyan wa qawliyan. Ya aiki ne ita sallan aiko, don haka sunna ce ta aiki, sannan sunna ce ta magana da ya faɗi lokacin rayuwar shi. Wannan shi ake ce ma sunna. To yanzu karatun da za mu yi, sunan sala, ababen da manzon Allah ya aikata cikin sallah waɗanda ba wajibi ba ne, ba kuma rukunai ba ne. An gane ai, ba sa cikin wajibat, ba sa cikin rukunai, ba sa cikin mustahabbat, suna cikin su sunan ne, sunnoni. Na min ha malami ce daga cikin su al-istiftah, addu'ar istiftahu, addu'an buɗe sallah. Wannan sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sunna ce, mun santa ko? Yawwa, ta zo a siga guda biyu da hadisai suka tabbatar da shi. Ko ka ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, zuwa ƙarshe. Allahumma naqini min khataayaya kama yunqa thawb al-abyad min ad-danas.
Allahumma ghsilni min khataaya bi thalji wal ma'i wal bard. Ko ka karanta wannan ko ka karanta waccan gajeruwa wata na san mafi yawancin mu ita muke karantawa, haka ne? Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wannan shine nan addu'a istiftah. Ana yin ta ne lokacin da idan aka ce Allahu akbar, takbiratul ihram, kafin a fara karanta Fatiha sai a faɗe ta. Wannan shine sunna ne, in mutum bai yi ba sallar shi bata ɓaci ba, sunna ne, amma in kai zaka samu ladan yi. Na ɗaya kenan. Sai na biyu, manzala ya ce, malam ya ce ja'alu kaffil yadil yumna ala al-yusra fawqa as-sadri hina al-qiyam. Daga cikin sunna na sallah, sunnonin sallah shine malam ya ce ja'alu kaffil yadil yumna, sanya hannun hagu ya hannun dama, sanya hannun dama alal yusra akan hannun hagu, fawqa sadari a saman ƙirji, hina alqiyam a lokacin tsayuwa. Ma'ana ɗaura hannun dama akan hannun hagu a saman ƙirji lokacin tsayuwa sunnan manzon Allah ne, manzon Allah ya aikata, sunna ne a cikin sallah. Dan haka idan ka ga mutum yayi sadar ya sake hannu, hakan bai bata mai sallah ba, ya dai ba sunna ne, amma dai hakan baya nuna da cewa ya ɓata sallar shi ta ɓaci. Yawwa, sai matsala na biyu ƙarƙashin wannan, malam ya ce fawqa sadari, a saman ƙirji, ba ƙasan ƙirji ba ko tsakiyar ƙirji. Zaka samu wasu, zaka samu suna aza hannunsu daidai wajen ƙahon zuciya, tsakiyan ciki haka, wasu kuma saman ƙirji, wasu kuma ciki zaka suna riƙewa. Wannan duk fahimta ne nan na mazahib daban-daban. Kamar Saudiya suna bin mazhabi ne na Shafi'iyya Saudiya. Shi kuma mazhabin Shafi'iyya ya ce abin da hadisin da ya zo akan riƙe hannu a ƙirji mazala ke nufi, yana nufi riƙe hannu ne a ƙasa ba sama ba. Don haka Saudiya yanzu a kalla sallan mafi yawancin malamai limaman Saudiya za ga haka suke riƙe hannunsu a ciki haka, mafi yawancinsu haka za ga suna riƙe. Wannan kuma fahimta ne na mazhabi. Mu na Afirka mafi yawancin mu muna bibiyan mazhabi ne na Imamu Malik, kuma hadithai sun inganta wanda mazala yana magana ne akan cewa ɗaura hannu a saman ƙirji, fauqa sadari, shine a ɗaura shi a haka, ɗaura shi a saman ƙirji. Sannan ɗaura hannu yana da kala biyu yadda malamai suka tabbatar da manzo Allah ke yi. Ko ka riƙe hannunka ka amfani da sababa da kuma ibhamun da kuma sababa, ishar ne, ibhamun da kuma al-izhar, haka ne. Ko ka amfani da su ka riƙe wuyan hannunka, tsakiyar hannunka haka, ka ɗaura akan ƙirji haka, ko kuma ka shimfiɗa hannun haka a saman ƙirji. Wannan shine suka tabbata daga manzon Allah. Yin haka ko yin haka duk bai tabbata ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dai ɗaura hannunka kawai kan ƙirji, amma abin da ya tabbata shine ko ka shimfiɗa hannunka haka ko ka riƙe shi haka. Wannan shine abin da ya tabbata. Ina tunanin shine matsalar da su za mu tattauna a kai. Na uku, raf'ul yadaini madmumatai al-asabi' mamdudatun hadwal mankibaini. Yace daga hannaye a bubbuɗe, a miƙar da su, hadwal mankibaini, zuwa kafaɗu, awil udhunaini, koko zuwa kunnuwa, inda takbir ihram, a lokacin da aka yi kabbar harama. Ma'ana daga hannuwanka da za ka yi haka, wannan ma sunna ne, ba wajibi ba ne, ba kuma rukuni ba ne. Za ka iya zuwa kawai sallah ka ce Allahu akbar, amma dai ka yi asarar ladan sunna. Yawwa, to malam ya ce ɗaga hannaye, ko ka ɗaga shi zuwa kafaɗinka, hadwa mankibaini, daidai zuwa kafaɗinka haka, ko uzunaini, zuwa kunnuwanka haka. Za ka iya kawo shi haka, za ka iya kuma dakatar da hannunka haka, ko dai ya zo daidai da kafaɗinka ko daidai da kunnuwanka. Ba samu inda manzo Allah ke ɗaga hannaye haka ba, ko kuwa samu inda ke yin haka ba. A'a, ko dai su kasance daidai kafaɗu ko kunnuwa. Za ka samu masallatai mutane suna yadda suke so. Wani za ga haka kawai za ga na yi haka, kawai za ga na yi haka, wani kuma za ga haka. Kowa da irin nashi, kowa da irin sallar shi da ke yi, wanda wallahi tallahi ba a samu daga wajen manzo Allah ba. Eh, akwai masu yin haka. Akwai wani sai ya sa hannu a kunne haka. Wallahi ina ga akwai wani haka za ga sai ya daidaita hannayen cikin kunnuwa haka, wani kuma za ga haka ke yi haka. Inna dini yusru, wani za ga haka, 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 sai ga an yi haka an watsa.
Duka wallahi ba a samu daga wajen manzon Allah ba. Duka ba a faɗi. Ka je zaka fara sallah, astaghfirullah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, duka ba a samu shi daga wajen manzon Allah ba. Abinda zaka yi zaka fara sallah, abinda aka ce mana zaka tada iqama, al-iqama, Allahu akbar, Allahu akbar. Kana iya la ilaha illallah, shi ba a ji la ilaha illallah sayyidina Muhammad, ba a cewa, ba a faɗi. Kana cewa la ilaha illallah shikenan, Allahu akbar. Ba a cewa sayyidina Muhammad, nan wajen ba gurbin faɗi ba ne. In ka ce la ilaha illallah, manzon lallai haka ne, hadisi ya tabbata, manzala ya ce, ya tabbata cikin hadisi, manzala na faɗin cewa akwai wasu mutane waɗanda suke asalin marowata ne, wanda ba wanda ya kai su ruwa a duniya. Daga cikin su akwai wanda aka ce la ilaha illallah ya kasa cewa Muhammadur Rasulullah. Akwai shi daga cikin mutane uku da manzon Allah ya lissafa, wanda aka ce la ilaha illallah ya kasa cewa Muhammadu Rasulullah. Amma a lokacin sallah, sallah wa ake mawa? Ubangiji ake mawa. Don haka shi Ubangiji ba a haɗa shi.
Ƙarshe akwai masu kuskure.
Eh, shi ma haka. Ladani ya ce la ilaha illallah, in ya ƙare la ilaha illallah, abinda ake cewa ka maimaita abin da ya faɗi, haka manzon Allah ya ce. Idza ta'adhana al-mu'adhdhin faqulu mithla ma qala al-mu'adhdhin, haka manzon Allah ya ce. Idan ladani na kiran sallah, ku maimaita abin da ke faɗi. Dan haka idan aka ce la ilaha illallah, zaka ce sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai duka maimaita abin da shi ladani ya faɗi, haka manzo Allah ya umarce mu. Bayan ka gama sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Zaka iya faɗi wannan cikin addu'a. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma, zaka iya faɗi. Wa ana ashhadu, kuma ni ma na shaida. Wannan shine zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma faɗi cikin sallah ma, ana sallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk bai inganta ba wallahi a cikin addinin musulunci sunna. Idan an faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jama'a haka, wajibi ne ga musulmi wanda yake ya san me ke yi ya mai salati, ya ce sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka zo wajen sallah, wannan Ubangiji ake yi mawa shi kuma, ita kuma Ubangiji ba a sauka ta ga wani cikin halittu ko mala'iku, sai shi kaɗai ake tsantsanta bauta zuwa gare shi. Dan ko cikin sallah aka ce Muhammad Rasulullah cikin suratu, wata sura ce? Suratul Muhammad ko? Ba a faɗi, ba a faɗi. Suratul Fati ko Muhammad Fatihi ko Muhammad Fatihi, Muhammad ce, suratul Muhammad. Yawwa, malam yayi haddan wajen subhana Abbasi. To ba a cewa, ba a faɗi. Wasu ne malamai sun ce za ka yi faɗi a zuciya, wasu sun ce za ka iya faɗi a zuciya. Amma da abin da ya zo daga cikin hadithi shine ba a faɗi in dai lokacin sallah ne, ana cikin sallah. Amma in dai wajen sallah ne haka, to in dai ka san me ke, in dai an faɗi manzon Allah, ya kamata ka ƙara shi ka ce sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Na'am, malam ya ce ɗaga hannaye a miƙar da su, ba a dunkular da su. Shi yasa ya ce mana madmumataini, miƙaƙƙu, a buɗe su haka ake buɗe su, ba a ware su haka, ba a kuma dunkule su haka, haka ake buɗe su, a ɗaga su zuwa ko dai kafaɗu ko kuma wajen kunne haka. Hadwal mankibaini awul udhunaini inda takbiratul ihram, a wajen takbiratul ihram, kabbarar harama kenan, wa inda ruku'i, da kuma zuwa lokacin da za a tafi ruku'i, ko ka ɗaga su haka ko wajen kunnuwanka lokacin da za ka tafi ruku'i kenan, za ka ɗaga hannunka. Warraf'i minhu, da kuma ɗagowa daga ruku'i, shi ma ana ɗaga hannu, ɗagowa daga ruku'i. Wa inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, da kuma ɗagowa daga tahiyan farko, ma'ana kayi raka'a ɗaya, kayi raka'a biyu, ka zauna kayi tahiya, dan zaka taso ka kawo raka'a ta uku, shi ma ana ɗaga hannu. Ana fahimta? Shi ma ana ɗaga hannu. Sai shikenan ila thalathati, zuwa raka'a ta uku. Sai na gaba na huɗu, ma zada, zaka samu wasu cikin sujada suna yi, suna ɗaga hannu, ba a samu shi ma wajen manzo na sallam ba. Cikin sujada wajen idan mutum kamar ya zai tafi ruku, bayan ya ɗago daga ruku zai tafi sujada, sai ɗaga hannu, Allahu akbar, sai tafi sujada. Shi ma ba a samu shi wajen manzon sallam ba cikin hadisi ingantacce. Haka ɗagowa daga ruku, daga sujada wajen zama da za a yi zama tsakanin sujadan nan guda biyu, shi ma ba a samu ɗaga hannu ba, kamar kai Allahu akbar, ka ɗago Allahu akbar, sai ka fara komawa sujada, Wannan tsakanin duk ba samu ɗaga hannu ba. Ɗagowa za ka ce Allahu akbar. Inda ake ɗaga hannu shine inda ake yin kabbarar harama da tafiya ruku'i da ɗagowa daga ruku'i da kuma ɗagowa zuwa raka'a ta uku bayan tahiya na farko. Waɗannan wajajen su ne na ake ɗaga hannu a cikin sallah. Na'am, sai na huɗu, ma zada an wahidatin fi tasbihir ruku'i was sujudi. Abin da ya karu akan tasbihi da ake a cikin sujada, na cikin sujada ko ruku'i, abin da ya karu daga ɗaya shi ma wannan sunna ne, ba wajibi ba ne, ba rukuni ba ne. Ma'ana subhana rabbiyal azim da muke cewa ko subhana rabbiyal a'la da muke cewa, na farko shine ne wanda yake matakin wajibat, matakin wajibat. Amma kana faɗin na farko, na biyun da zaka faɗi da na uku, su waɗannan duk sunan ne, sunnoni ne, sunnoni ne. Na'am, sai na biyar, ma zada ala qawli rabbana wa lakal hamd. Abin da ya karu bayan faɗin rabbana wa lakal hamd ba'da alqiyami, bayan dagowa min ruku'i, daga ruku'i. Ma'ana in ka dago daga ruku'i, cewa rabbana wa lakal hamd, me matsayin shi? Mun yi shi a baya. Wa zai faɗi mana faɗin rabbana wa lakal hamd? Yana cikin wajibat da muke karatu na baya ba kafin at-tashahhud, yana cikin wajibat ga limami da kuma waye al-munfarid, mai sallah shi kaɗai ko. Haka malam ya ce mana faɗin rabbana wa lakal hamd. To malam ya ce abin da ya ƙaru bisa wannan rabbana wa lakal hamd kenan, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ko abin da ya ƙaru kenan a saman shi ma wannan sunna ne wanda ana yin shi ne bayan ɗaguwa daga ruku'i. Wa ma zada an wahidatin fi du'a'i bil maghfirati bayna sajdatayn, da abin da ya ƙaru a bisa faɗin neman gafara da ake faɗi tsakanin zaman nan sujada guda biyu, zaman da ake ana faɗin rabbi gifirli ko na farko shine wanda yake zai iya shiga cikin wajibat. Amma abin da ya karu daga na ɗaya, na biyu, na uku, ko me zaka faɗi a wannan lokacin na neman gafara, wannan yana cikin sunna ne. Sai na shida, ja'alul ra'si hiyala zahari fi ruku'i, sanya kai ya kasance ya zo daidai da miƙewar baya a cikin ruku'u. Wannan ma na cikin sunna na manzan Allah. Ma'ana idan kai ruku'i, bayan kai miƙe tsaye, kanka shi ma a sanya shi ya zamto yayi daidai da bayan nan ya miƙe, sunna ne. In mutum bai yi hakan ba fa, ba za a ce sallar shi ta ɓaci ba ko sallar shi ba ta ɓaci ba tun da na cikin sunna. Amma dai abin da ya fi shine a yi ruku'in yadda manzan Allah sallallahu alaihi ya karantar, bayan ka ya miƙe, kanka ya zo daidai da miƙewan bayan ka. In dai ba ciwo ba ne, akwai wanda suna da ciwon baya ba za su iya yin ruku'in nan ba daidai yadda ya kamata, wannan akwai uzuri, akwai darura. Amma in dai babu darura haka nan, to an so ka yi miƙar da bayan ka yadda ya kamata, yadda ya zo a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai na gaba shine mujafatul adudaini anil jambaini wal batni anil fakhidaini wal fakhidaini anil saqaini fi sujudi. Wannan muna matuƙar yin wannan kuskuren cikin sallan mu. Bayan ya ce mujafatul adudaini anil jambaini, nisantar da damtsi, damatsi shine adudaini, damatsan mu, anil jambaini, daga kirazan mu. Ana so a nisantar da su, ba a so a game su cikin sallah a wajen sujada. Ka gama nan ɗinka, me kuke ce musu? Damtse ko? Yawwa, muna ce musu haka mu muke cewa a Hausa mu Najeriya. To nisantar da su daga haƙarƙari, aljabatain, jambaini, jambun nan shine jambun. To cikin ruku'i ba a so a game su, a haɗa su haka, ana so a nisantar da su haka. Shine na'am. Eh, shine za mu bayani, za mu bayani. Mujafatul abdani ala aljambaini, nisantar da damatse daga jikin kiraza, wal batni an al fakhidaini, da kuma nisantar da al batn, ciki, an al fakhidaini, da cinanu, cinya, cinya nan wajen, ba kafa ba, gaba ɗaya cinya. Haka kuke ce masu katara ko? Mu cinya muke cewa da Hausa mu na Najeriya, cinya.
Mu muna cinya duka gaba ɗaya.
Eh, na sani da Hausan ku kuwa ka kuke faɗi.
To kuma ya kuce kafa ko?
Mu kafa muke cewa gaba ɗaya, kafa. Yawwa, nan ko daga nan wajen zuwa nan ƙugu sai mu ce mai cinya. To sai a ce na samu cinyan kaza.
An bani cinyan kaza. Idan an yanko ɗan nan ɗin zuwa nan kaɗai, sai mu ce mu cinyan kaza. Na haka mu Hausan mu haka muke cewa cinya. Muka tattara. To sai a fassara shi da haka. Wal batni anil fakhidaini, a kuma nisantar da ciki daga katattara. Wal fakhidaini anis saqaini, sannan kuma a nisantar da su waɗannan fakhidaini, cinya, katattara, anis saqaini, daga asaq nan, daga nan zuwa nan shi ake ce masaqun, ƙauri. Haka ke ce mai kuma ko ƙauri. To ana ƙauri, koro, ƙauri, mu ƙauri muke cewa. To nisantar da cinyanka daga jikin ƙaurinka a cikin sujada, waɗannan suna daga cikin sunna, suna daga cikin sunna. Ma karatun da malam yake mana shine, idan za ka yi sujada, ba a so damatsanka waɗannan su haɗu da ƙirjinka nan haka. Shine karatu na farko. Sai karatu na biyu, cikinka ba a so ya haɗu da katattare cinya kenan, ba a so ya haɗu. Sai kuma fakhidai ne, ita cinya ita karan kanta ba a so a game ta haka, a game ta haka, da nan ɗinka da nan ɗinka, game su haka cikin sujada, ba a so. Wa zai kwatanta mana haka practically? Ya kamata a yi shi. Malam Amana, ka fahimci karatun ai. Za ka hau sama ne? Eh, sawa sama za ka kamar tsakiyar can, sai ka gwada mana. Na san ka fahimci karatu insha Allah. A hau sama sai a gwada mana karatun. Na farko za ka mana yanzu. Na farko za ka mana shine kada a haɗa ka tattara.
Wala mace ce ne wala kana
Ya isa. Kuskuren nake so, kuskuren hannun da aka mana a nan nake so a yi mu gani. Hannun da aka mana nake so a yi. Yawwa, na farko hannun da ake shi ne nake so a gwada mana mu gani shi, shine mafajatul aqudaini anil jambaini. Kada a bari ka dama sai su haɗe da kira ji game su. Yawwa. A yawwa, kuma dai su haka.
kuma kwantarsa
Yawwa, shi da kada a haɗa wannan da nan wajen, ba a gane su haka. Wanda
wannan buɗa.
Sai na biyu kuma shine wal batni an al faqidaini, ka kama cikin ka da kuma ka tattariyarka kamar a
Cikin matsi hakan gaskiya.
Irin matsi wannan an wasu sosai.
Mace su ƙwarai. Wato babu
Sa kanka a lokacin ka matse jikinka, matsayin mafuwan ka jiki haka. Bai wata ba sosai yadda ake so. Ya ni ga ba san dai na fahimta, amma kowa ya fahimta abin da ake nufi. Shi kenan. Sai na ƙarshe, wal fakhidaini an saqaini. Kuma ma kada kuma mutum ya haɗa nan wajen ɗin shi da nan wajen. A dai su ma da misali yi sujjada ka haka, sai ka sujjada haka, shi ma bai haɗa. Wanda shi ne kada a haɗa fakhidai da kuma saqaini, ba a gane su waje ɗaya. Ya yi mana jazakumullahu khairan. Shi kenan. Suna da yawa. Ita za mu dakata a nan daidai shafin nan. In shan ya so shi karatu na gaba insha Allah sai mu tashi akan gaba na takwas, dan suna nan malam ya kawo mana su guda 16, guda 16 ababen da suke sunan ne a cikin sallah. To mun karanta guda bakwai. Insha Allah karatu mai zuwa sai mu tashi daga nan na takwas, wanda shine raf'ul dhira'aini anil ardi hina sujudi. Daga zira'i, me ake ce ma zira'i? Daga nan wajen zuwa na shi ake cewa zira'i, tsintsiya hannu ko? To ɗage shi daga ƙasa fi sujudi a lokacin da ake cikin sujada, shi ma na daga cikin sunna. Kada ka shimfiɗa hannunka haka kai haka, ana so a ɗage shi ne.
Wancan zaki.
Eh, kada a yi haka kuma a yi sujada haka, ba a yi. A kai nan za mu tashi insha Allah. Sai julusul musalla ala rajlihi yusra. Ababe ne masu mahimmanci ƙwarai da gaske, saboda duk muna kuskure cikin sallolinmu. Malamai magana idan ana cikin matsi a cikin sallah kuma ya mutum zai yi? Abin da ya zo cikin sunna shine manzo Allah sallam yana karantar da sahabban shi wallahi daidaita sahu fiye da yadda ake tsammani, kamar yana karantar da su karatu haka ke karantar da su yadda ake daidaita sahu a masallatayya. Dan haka su zaka same su ba sa takuran nan, mutum zai samu dama yayi abin da ya kamata cikin sallah yadda ya kamata. Sabanin mu yau za ga muna yin yadda muke so wajen daidaita sahu. Akwai
Amma mazala hana
Ya hana matsi shine abin da zan yi bayani yanzu. Shine abin da zan yi bayani yanzu. Akwai wata rana manzo Allah yana ya daidaita sahu. Wani sahabi ne ke bada labari cikin wani hadisi na karanta cikin Riyadus Salihin. Yace manzo Allah ya gama daidaita sahun shi, ya gama daidaita musu sahu, ya waigo dama manzo Allah yana cewa istawu sawu sufufakum. Yana dibawa, yana dibawa, har fita ke kan sahu ya diba layin farko, ya leƙa layi na biyu, haka manzo Allah ka daidaita musu sahu. Sahabi ya ce manzo Allah ya kasance na daidaita mana sahu kamar yadda mutum yake daidaita mashi a cikin kibau ɗinta. In mutum zai daidaita mashi abin harbi a cikin inda ake haɗawa, ai ana tsara su ka shirya. Ya ce wallahi haka manzo Allah ke koya musu sahu a masallaci. To wata rana manzo Allah ya gama shirya sahu, sai ya tafi zai fara sallah, ya kabbarar harama. Sabon ke cewa sai manzo Allah ya juyo, ya bar sallah ya juyo, ya zo yadda kika faɗan wani da ya fito da kafaɗan shi a cikin sallah ya ɓatar sahun, yadda kika faɗan shi ta koma, sannan manzo Allah ya koma ci gaba da sallah. Wanda shi manzo Allah, Allah ya bashi wannan baiwar da zai iya gani ta bayan shi. Allah ya bashi wannan baiwar, yana cikin mu'jizarsa. To abinda za mu fahimta da wannan shine kuskuren da muke yi shine yanayin yadda ake yin sahu ba yadda addini ya ba yadda sunnan manzo Allah ya karantar bane. Shi yasa za mu samu muna yin sahu a takure, a matse, har za mu kai matakin da ba ma iya samu mu yi sujjada yadda ya kamata, ruku'u yadda ya kamata. Yawwa. To idan ko hakan ya faru, kai a matsayinka na mai ilimi, daga lokacin da ka shiga cikin sahu kaga an takura an matse, to za ka iya fita daga wannan sahun ka koma sahun baya domin ka samu dama kai sallan ka yadda ya kamata. Amma idan an kai matakin da kila wajen kenan cikin masallaci babu wani waje, sai dai ka rasa wannan jam'in, ka jira su kare sannan kai ka shiga kai sallan ka. A wannan za ka iya shiga a min babin darura, darura ta kama ka ne, an gane. Amma in dai wai ga waje a masallaci an kafa an haɗa sahu ana sallah, sai a ce ka shiga sahu, wannan ya shigo, a mammatsa mutane haka, za ka kai da kanka ba za ka iya yin haka ba, dole sai dai ke haka, dole sai dai ke haka. Amma abin da ya fi shine ka fita daga wannan sahun ka koma sahun baya, shine abin da ya fi, saboda baka da nutsuwa da za ka sauke ababen da suke ya kamata ka sauke na sunnoni da na sallanka. Irin wannan ne idan ka shiga cikin ruku'i, sujjada, ba za ka samu dama ka buɗa ba yadda ke so. Abin da aka hana shi ka yi shi, dan hannunka sai ya ka baka iya buɗawa ka tura na gefenka. Yauwa. To mafi ala da hakan ya faru, kwan maka koma baya, sahun baya kai sallanka. Shine in ka koma sahun baya ka taimaka ma wannan sahun, za su dan saki su buɗa, kowa ya buɗa yadda ya kamata. Wannan shine. Amma da ce limamanmu kuma ana da ilimi, mutane da ba a dinga yin haka ba, za a yi ƙoƙari a daidaita sahu. Mazala na daidaita kafaɗun sahabbai, kada kafaɗan ka ya fito wannan ya baya, ana daidaita kafaɗun daidai, sannan kuma da sahu ta wajen kafa. Haka ke daidaita saman sahu, almankibu bil mankib, yana daidaita sahun ya zanto kafaɗan wannan bai yi ciki ba, wannan bai yi waje ba, daidai suna nan straight, kai tsaye, haka kuma kafafuwansu. Wannan shine abin da ya zo daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika. Akwai tambaya? Ba tambaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.